Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkamu da yau. Yau kuma za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan masallacin Wala, birnin Kebbi. Tafsirin da Sheikh Umar Ika, sarkin malaman Gwandu, ya gabatar suwa lokacin rayuwar shi, wanda Malam Abubakar Zaki ya ja baki. Akaramakallah, bismillah.
إنك لن تستطيع معي صبرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال, sai Haliru ya ce ma Annabi Musa, alam aqul, eh, tun farko ban gaya maka ba, ban gaya maka innaka haƙiƙa kai lan tattadi a baka samun ikon sabara hankuri ba ma'i tare da ni. Tazkira faɗan haka tuntunarwa na daga shi Haliru zuwa ga Annabi Musa, lima zakarahu, don abin da ya ambata ma Annabi Musa qablu, gabanin haka. Don tun sanda Annabi Musa ya roƙi shi Haliru, Allahu Musa halatta bi uka ala an tu'allima ne mimma ullimta rushdan, ko za ka yarda in bi ka ka sanashe ni daga abin da an ka sanashe ka? Ya ce innaka lan tastati a mai sabra, ba ka iya hankulin zama tare da ni. To Allah Musa ce to amma dai sasa jidu ne insha Allah sabira wala asila kamara, za ka iske ni insha Allah mai hankuri, ba ni saba ma duk wani abu wanda ka umarce ni da shi. To shi na ya ƙara sharɗe to in haka bi ni kada in aikata wani abu ka tambaye ni sai sanda ni ga damar labarta maka ni ka labarta maka. Sun kama hanya kenan suna neman jirgi, sai ga masu jirgi sun taho sun yi magana su sun ɗauke su kuma kyauta, ko da kuɗinka wannan aikin ɗaukarka ko shi ƙima saurara ma. Sun ka tsaya sun kai magana da su, sun ka ɗauke su kuma kyauta. An shiga jirgi an kai tsakiyar ruwa wurin haɗari, sai ga hannu ya ɗau gatar ya kama sarar jirgi kwamas kwamas. Daura kuma da inda yake in babu wata karama da an ɗaya da wannan allo jirgi zai cika da ruwa kuma jirgi zai noce. Sai Annabi Musa kasa haƙuri ta a harakata eh kana kece wannan jirgi lutun riƙa ala don ka nawatar da ma'abuta jirgin. Ya za ka kece jirgi ga shi cike da jama'a ka nutsar da waɗanda a cikin jirgi? Kai laƙad ne ta sha imra ka taho da abu mai girma a binki. To shi na halatta to ai ko na haɗa maka. Ƙala halar ya ce alam aqul, eh ban gaya maka ba innaka haƙiƙa kai lan tattali a baka samun ikon sabra hankuri mai tare da ni. Shi na ci faɗin haka tazkiran tuntunan su ana ga ce Allah Musa lama zakaru ga abin da an mata mai kaula gabanin haka Musa zai yana mai kawo uzuri ilaihi zuwa gare shi. Qala la tu'akhidhni.
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Sai Annabi Musa shi ma ya kawo kana shi uzuri. Qala Annabi Musa ya ce mahalaru la tu'akhidhni, kada ka kama ni bima nasitu da abin da nin mance. Yace na mance, kada ka kama ni da abin da mantuwa ta ne. Nin mance ta salimahu miƙa shi daga gare ka, na mance da in sallama maka kamar da mun kai sharɗi, mantuwa ne. Wala turhiqni, kada ka kallafa mini, tukallifni, kada ka kallafa mini usuran wahala mi amri ga al'amari na mashaqqatan wahala hi so bati ga abuta na iyaka kai karɓo uzuri na mantuwa uzuri ta. Amin ni kai mu'amala da ni hi ha cikin wannan abuta bil ahdi da yahewa wal yusri da sauƙi. To sun gama wannan magana, waja a usulun sai garo ya taho, wani tsuntsu dan ƙarami irin yan tsuntsaye na wanda ka taru suna taya di su yi nan di yan ƙanana ƙanana. To guda guda irin su ya zaka ya sauka bakin jirgi. Shi na ce wajen usulun sai garo ya taho dan tsuntsu na ƙarami ko ya sauka ala harfi sahinata ga gabar jirgi. Da ya sauka gabar jirgi wani ƙara sai ya sakwaci albahar gulbi, wani ƙara fil bahari, wani ƙara sai ya sakwata fil bahar gulbi.
Naqaratan sakwata guda. Wa qala lahu Haliru, sai Haliru ya ce ma Annabi Musa, ma ilmi, ilmi ilmi na, wa ilmika, da ilminka, ma bai zamo ba min ilmin lahi, daga ilmin Ubangiji, illa misla, fate tankacin ma na ƙasa hadal ushuru, abin da wannan tsuntsu ya nakasa min hadal bahar, daga wannan gulbi. Da tsuntsu ya taho, dan tsino tsuntsu ya sauka gaɓar jirgi, sai sa baki ya saukashi ruwa sakwata guda. Sai Halur ya ce ma Annabi Musa, da ilminka da ilmina ba su kai abin da tsuntsun gayan nakasa ba ga gulbin ga ilmin Ubangiji. Wanda laƙa sun ka tahi aya farkon aya.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
To sun tahi kenan, hatta an talaka sun ka tahi da shi Musa da Hadaru, da sun ka taho wurin hita jirgi sai sun ka take ba da huruji ma bayan hitar su min safinati, daga jirganya sun ka take yamshi ta an ka ƙetare, sai sun ka take tudun wani jirgi sun ka wuce. Sun ka zarce yamshi an suna tahiya ala sahil, ala sahil tudu, hatta idza laqiya, har sun ka gamu da gulaman yaro. Yaron nan Haisuru, Haisuru asuna ne, au Jesuru ko Jesuru. Wallam yabligil hinsa, yaron bai balaga ba, bai isa mafarki ba, balle a ce ko ya wani laihi wanda shi Halilu ya san da shi, Musa bai san da shi. Yaron bai ko balaga ba, bai isa a rubuta mishi zunubi ko lada ba. Yana abu shi na warki shi yaron ma asiriyan ta da yara, kuma shi wannan yaro, yaran da aka tare da shi dukkan su ahsanuhum, shi an mahi kyawun su wajen huska. Kwaggamu da yaran dole shi zai kula shi, don Allah ya kera mashi kyawu. Yaro na mai tsananin shawa da gamuwa da yaron ga, faƙatalahu, sai ɗaya Halur ya kashe shi a ƙiban luki, da zaran gamuwa, da zaran sun gamu kama shi ɗaya da kashe, min gaira tarawin, ba da jinkiri ba. Wa jawabu idza, jawabin idza, qala Musa, sai Musa ya ce, ka san kashin rai abu na mai nauyi, a gamu da mutum ɗaya ƙaddan ɗaya a kashe shi, kuma gashi bai kai haddin da aka ca ko ya wani laifi ba. Wa qala lahu Musa, sai Musa ya ce ma Hadiru, aqatalta nafsan, eh kana kashe rai zakiyatan mai tsarki, dahiratan mai tsarki, kuma lam tablughi takalihi, ba ta kai haddin takalihi ba, kuma bai gari nafsin, ba tare da wata rai ba, qatala ta da ta kashe ta. Ka laqad jita shay'an, laqad jita, hakika ka taho da shay'an abu nukuran abinki. Kai kai kai, halul ka aikata abinki, bilamil kafi nukuran, bilamil kafi da lamma kahi munkaran abinki. Qala Ibn Adiyata, mala dan Adiya ya ce, wa nisful Qur'ani, rabin alqur'ani, bi adadil hurufi, ga kidan harufa, in tahi ya tuƙe ila nuni, zuwa ga nuni, min qawlihi, ga zancensa nukuran nukuran, nunin nan na laqad ji'ta shay'an nukuran, to bakin nunin nan da farkon alqur'ani zakwa nunin ga kidan harufa shi a tsaka, harufan da abbakin farkon alqur'ani zakwa nunin ga da harufan da abbakin kahin ga na nukuran zuwa ƙarshe daidai da daidai suke. Shi na ya ce ƙalau na ɗaya ɗan Adiya ya ce wa nasul Qur'an, rabin Qur'ani, bi adadil hurufi, ga kidan harufa, in tahe ya tuƙe ila nuni, zuwa ga nuni, min ƙauli, daga zancensa nukuran nukuran. Kaga ba batun har da shi harufan ya kiran yi. Malamai akwai aiki gare su. Ina an ka ce wata kurma ya ta aure wani malami. Da ta auri malami, tana tunanin shi malam mutumin ga ko ana iya mai sata, ba san hali ne ba. Sai ta ga kundin da sha karatu kullun, sai ta ɗauko kundin nan sha karatu kullun ya hita, sai ta ɗauko littafin ta sa aka ta karkar baki guda, sai ta kawo ta ɗaure ta kai ta aje. Ko da ya dawo lokacin karatu ya ta ya ɗauko, shina karatu ya ko da ya kawo sai ta ga ya shu, sai ta ga ta ya zo ɗauko ta da ya ta ya mai su ta ce wanga ba a mai sata wannan ba a mai sata.
Qala alam aqul laka.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Qala sai ya ce, da ya ce ma Haliru, ka taho da abinki, ka kashe rai ba ni ba na. Qala sai Haliru ya ce, alam aqul laka, alam aqul laka, e ban gaya maka ba, innaka haƙiƙa kai lan tastati'a, baka samun ikon sabra hankuri mai tare da ni. Kaga can ya faɗi na farko ya sa mai inna saboda ganin da ya shi hankuri. Na biyu ya ƙara mai laka bayan inna, nan kuma ya ƙara alam aqul laka innaka lan tastati'a mai, shi na inkari na ƙaruwa, abin nan na ƙaruwa. Shi na ce zada laka, ya ƙara laka ala ma qablahu, bisa ga wancan da aka gabaninsa. Don ta ya ce qala alam aqul, qala alam aqul innaka ya ce, nan kuwa ce qala alam aqul laka innaka. Zada laka, ya dada laka ala ma qablahu, ga abin da aka gabaninsa. La adamil uzuri, don rashin uzuri hunana. Saboda in duk abin da duk wanda aka yankan uzuri shi da ya yankan uzuri. Ma'a mukafahatin, ma'a mukafahatin, tare da fuskanta bil itabi, da zargi. Wanda za don haka qala lahu Musa. An karanta qala inna.
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
To saboda fuskantar da yayi, na ɗaya dai babu wani uzuri da Musa zai sake kawo mishi. Duk wani uzuri da aka yanke na shi bar tambaya ne yayi. Sannan kuma ya gashi ya fuskance shi da zargi. Wala za don haka qala lahu Musa, Musa ya ce mishi, to in sa'altuka, in na sake tambaya ka an shay'in ga wani abu ba'daha bayan wannan, ai ba'da hadhihi martaba, bayan wannan shudi, wala tusahibni, kada ka sake abuta na, la tatrukuni, kada ka bar ni, attabi'uka, in bi ka. In na sake ma wani tambaya, na sake gitta maka ga wani abu wanda ka yi, to kada ka abuce ni. Laqad balagat, hakika ka isa ga uzuran, uzuri, min ladunni jihata, min qibali jihata, shi mufaraqatuka, ga rabuwarka li da ni. Lamma khalaftuka, lokacin da sake saba maka, salasa maratin, so uku. Yace in na sake saba ma na uku, to shikenan duka sai shikenan ka rabu da ni. Fandalaqa.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Fandalaqa, sun ka tahi da Musa da Haliru bayan wannan abin ga na biyu. Hatta idza ataya, har sun ka taho ma ahla qaryatin, mutanen alƙarya, sai sun ka iso wata alƙarya, he ce Andakiya ta Andakiya, Andakiya sunan alƙarya. Da sun ka iso wannan alƙarya mai suna Andakiya, suna jin yunwa, suna jin ƙishirwa, suna da buƙatar liyafa. Istad'ama, sun ka biɗi cisuwa, ma'ana liyafa, ga ahlaha, mutanen alƙarya. Ɗalaba, sun ka biɗi liyafatan liyafa. Ɗalaba, sun ka biɗi minhum, ga mutanen alƙaryar nan, sun ka biɗi adda'ama, abinci, ziyafatan, bisa ga ziyafa. Fa abau, sai mutanen garin sun ka ƙi an yudayyifuhuma, su yi musu liyafa. Sun ka nemi gudunmuwar liyafa, sun ka ƙi musu. To wanda ka baƙunta, ka taho kana tsakanin buƙata, ka neme shi gudunmuwar abin sha ko abinci, ko da ruwa na ya hana ma. Wajada, sai sun ka iske jidaran, wata katanga, fiha, cikin alkaryar nan. Irtifa'uhu, ɗaukaka sa, mi'atu zira'in, zira'i 100. Sai sun ka iso ga wata katanga zira'i 100 tsawonta. Yuridu, katangar na nuhin an yanƙalla. Yuridu, ya kusaci an yanƙalla shi faɗi. Ai yaqrubu, ya kusaci an kwaɗa shi faɗi, limailanihi, don karkatarsa. Katangar ta karkace ta koma gehe guda, da gani ba ta nesa ga faɗuwa, ba ta nesa ga faɗuwa. Fa aqamahul Hadiru, sai Hadiru ya tadda katangar nan biyadihi, da hannunsa. Ka ko shi wata babbar karama ta. Katanga tsawo wajen zira'i 100 ta karkace tana bin waɗa, ka sa hannu ɗaya ka shahe ta sai ta koma daidai. Sai Hadiru ya sa hannu ya shahe ta sai ta koma santa, ta koma lahiya lau. Sa'an nan Musa ga shin waɗanga mutane mi musu aiki, waɗanda ka taho kana da buƙata sun ka ƙi taimaka maka da ko da ɗan abu kaɗan, kai ka yi musu wanga irin aiki mai ɗimbin yawa.
Sai ka sa hankuri kuma. Qala lahu Musa, sai Musa ya ce ma Hadiru, law shi'ta, da ka so, lattakhadhta, da ka anshi, ajran, jinga, alaihi, ga wannan aiki. Ya za ka musu aiki banza hakan ga su ƙi muna da ya kuma so ka musu aiki banza, me hana ka anshi jinga? Kaga shi ma wani zargi na. Ju'ilan jinga haisu lan yudayyihuna, lokacin da ba su yi mana liyafa ba, ma'a hajatana, tare da bukatar mu, ila ta'ami, zuwa ga abinci. Kaga wa fihi ta'rilun, akwai gittawa ciki. Akwai wahihi ta'rilun, akwai wahihi ta'rilun, akwai gijimilci ciki, bi anna fi'lahu, ta aikin Hadiru, fululun, fululi na, ta aiki na da babu dalili, ya zan a fululi. Wanda za don hakan ga qala hadha firaqu bayni wa bainika.
قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
To ya riga ya yanke maka ne hukunci, ya ce in na sake gitta ma na uku, to kar ka abuce ni. Qala lahul Hadiru, sai Hadiru ya ce ma Annabi Musa, hadha al-i'tiralu, wannan gittawa, as-salisu, na uku, firaqu, shine rabuwar bayani tsakani na bainika, tsakaninka, ai sababu shine sababin rabuwar mu. Sa'unabbi'uka, amma kamin in rabu da kai, sa'unabbi'uka, zan labarta maka, qabla firaqi, gabanin rabuwa na, laka, da kai, zan labarta ma bi tawili, fassaran ma lam tastati, abin da baka samu ikon sabran hankuri ba, Allah ya gare shi, abin can da ka kasa hankuri a kai ne, kamin in rabu da kai sai na ma bayanin dalilin kowane, da kauni don zama abin munkaran, abin ƙi, min haisu zahiri, ga jihar zahiri. Ya ce to amma safinatu.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Ya ce to amma safinatu, amma jirgin yadda na faskara, na sare da gatari, na ɗebe allo guda ko allo biyu, fakanar jirgin ya ta zan limasakin, ta miskinai, wasu talakawa adda ita, lima hawiji, ta wasu masu buƙata, asharatu ikhwatan, yan uwa 10. Wasu yan uwa adda ita sun gade ta ga ubansu su 10. Kuma su 10 ɗin ga khamsatun, biyar, zamana kwai manana. Biyar ba su iya komai, suna can gida kwakwance, daga gurmu sai makaho sai kuturu, haka suke dai su biyar ɗin ga komai ba su iya. Wa khamsatun, waɗanga biyar, ya'maluna, su ka aiki, fil bahri, cikin gulbi, bis safinati, da jirganya, muwajaratan, bisa ga jinga, laha, gare ta, ɗalaban, don biɗar kasbi, ga abinci. Waɗanga biyar duk dai talaka na, amma waɗanga biyar su adda lahiya da suka iya zuwa su yi aiki da jirgin su samu abin da sun kaci da su da 'yan uwansu. Saboda haka fa'arattu ninnihi, in ji shi Hadiru. Fa'arattu ninnihi an a'ibaha, in aibanta ta, aj'aluha, in sanya ta, zata aibin, ma'abuciya aibi. Dalili ko wa kana wara'ahum malikun, malikun wani basarake, kafirin kafiri, wa kana ya zan wara'ahum bayan su, ba'da hadha zamani, bayan wannan zamani, idza raja'u, in sun ka dawo, in sun haka ga maya da sun ka ɗauko mu, in sun dawo za su haɗu da wani basarake kafiri azzalumi. Duk jirgin yadda Allah ya lubata da aibi, in an gama da shi an sha shi kai, kun bai ba da komi, ƙwace na bisa ga zalunci. To na yi mata wannan aibi don in sun ka dawo ya zo shi karɓe ta, ya ga wannan aibin, shi da rabuwa da su da abin, in su koma gida sai su gyara su ci gaba da umhani da abin su. Kuma ga cikin nau'in saboda karama ruwa ba su shigo ba. Shi na ce malikun wani basarake kafirin kafiri, ismuhu sunansa Hudadu bin Budadin, Hudadu bin Budadin dan Budadin. Kilahuma dukansu da Hudadu da Budadu, kilahuma dukansu bi wazni suradin sun tabbata da awon suradu, awon su awon suradu, Hudadu awa suradu, Budadu awa suradu. Ya'khudhu shi na karɓar, watan ba su sarrafa, shi yasa aka ce Hudadu bin Budadin, ba ce Hudadun bin Budadin ba, ba su sarrafa. Kilahuma dukansu bi wazni suradin da awon suradu. To shi wannan basarake ya'khudhu shi na karɓe kulla safinatin dukan jirganya sahihatin mai kyau gazban bisa ƙwace. Nasabahu ya mishi nasba gazban ɗin nan ƙwace, alal masdari bisa ga masdari. Al-mubayyinu mai bayyanawa li nau'il akhadh ga nau'in karɓa. Watan karɓan bisa ga ƙwace, ba a karɓa a baka hakkinka ba, a karɓa na ƙwace. Fa aradtu saboda haka nan nuhi in ji Haliru. Idza hiya marra bihi, In ta biya da wannan basarake an yada a hashe barta da aibiha don aibinta. Wa idza ja'a in sun ka wuce shi asalahu fa su gyara ta wan tafa'u su ci gaba da umhani biha da ita. Shi ad dalilin da niwa wannan jirganya wannan aibin dalili kenan. To wa amal gulam.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
Wa amal gulamu, amma shi ko yaron da ka gana kashe, da zaran ga muwaɗa na kashe shi, fa kana abawahu, uwa ta da uba ne sun zama mu'mine ne mu'minai biyu. Uwa ta da uba ne mutanen kirki na mu'minai. Ismu abihi, sunan ubansa Kaziru Kaziru, wa ismu ummihi, sunan uwarsa Sahawa Sahawa. Wal gulamu, shi ko yaron, kama yi hadisi Muslimin, kamar yadda ya zo ga hadisin Muslimu, rubiya an talice shi kafiran kafiri. Shi ko yaron kafiri na, walau asha da ya rayu la arhaqahu ma da ya aukashe su ga kuran kafirci, li muhabbatihi ma don tsananin son sulhu gare shi. Ko baka san inda ya gamu, ko baka san inda ya hito ka gamu da shi, irin shawar da Allah ya mishi sai ka ji kana so ne ƙwarai. To balle waɗanda sun ka haihe shi, irin son da Allah ya sa tsakanin ɗa da mahaihi. Saboda haka da ya girma da ya so ne ya ja su zuwa ga faɗa wannan mummunan hanya ta shi ne kahirci. Saboda haka Allah ya cusa mini in kashe shi don Allah ya ƙarshe da addinin su. Limuhabbati ma don tsananin sun sulhu gare shi. Ya tabi anihi suna biyarsa fi zalika cikin wannan aiki, kama qala da Allah ya ce fa shi za muka ji tsoron an yi rihi qahu ma shi aukashe su in gushe ma shi aukashe su ga duguyanan shi shige koren da kahirci. Izdon hubbul walad son da kasiran ma da yawa ƙwarai da kilo suka shigar da al'abwai na uwa da uba hi ma huwa hi cikin abin da ɗan yake ciki. Da yawa uwa da uba ba su cikin harka bayan ɗan suna ciki, kwana biyu sai ka riƙe sun haɗa ciki. Illa man asamahu Allah, sai wanda Allah ya tsare. Da yawa mace kirki, Allah shi mun tsare. Da yawa mace kirki ka zama gumbi in ɗanta na sata, don sai ya zo ya sato shi ka gudun kada abin shi bayana a gane shi, sai ta makunku ta ɗauka ta ɓoye don gudun kada a gane shi, ƙarshen sai ta koma gumbi. Wanda haka son ɗa haɗari na. Fa'aran na an yi badalahuma.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Fa'aran na mun kanhi an yi badalahuma rabbuhuma, ubangijin su shi hurhura mu waladan ɗa khairan wanda ya himnu gare shi, wanda ya yi wancan zakatan kyautatuwa, salahan kyautatuwa, wa tukan na tsoron Allah, wa aqrabu kuma wanda ya yi kusa ce ga ruman, wato jin kai ga mahaifa, da'a ga mahaifa. Wa aqrabu mai kusacin ruman da'a ga mahaifa, jin kai bi sukunil ha'i rahmatan rahmatan jin kai wa barran da da'a ga wanda ya ga mahaifansa. Ruwa an ruwaito anna Allah cewa Allah abdallahu ma ya hurhura musu jariyatan yarinya. Bayan kashe wannan da Allah ya kaddara sun haihi yarinya. Ita wannan yarinya da sun ka haifa ta zawwaja ta auri nabiyan annabi, wala ta haihi nabiyan annabi. Fa hadallahu, Allah ya shirya da ummata al'umma masu ya bihi da ɗan nan. Sun ka haihi ɗiya ta auri ba annabi kuma ta haihi annabi. To annabin nan da ta haifa Allah ya shirya da al'umma masu yawa da shi. Kaga abin ya alheri. An ce kuma bayan ya ƙare mishi bayani sai ya koma da shi can inda yaron nan da ya kashe shi Hadir, ya koma da Annabi Musa inda yaron nan da ya kashe, ya sa yuƙa ya farge allon kafaɗa ta, ya twale nama, ya gwada ma Annabi Musa ga shi rubuce da alkalamin kudura, kafirun la yuminu abadan, kafirun kafiri na la yuminu ba shi imani abadan har abada, ga shi rubuce da alƙalamin kaddara. Annabi Musa ya ƙara tabbata. Wa amal jidaru.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Wa amma jidaru, amma ita ko katanga, don ya ce bai rabuwa da shi sai ya rushe bayani, ko ta ce kar ka tamban sai na ma bayani. Wa amma jidaru, amma katanga, fa kana ya zan gulaman daga wasu yara biyu yatimai da marayu biyu.
Ita ko katangar da ka gana tasowa na shafa da hannu ta miƙe don tana batun ta faɗi. To katangar nan ta wasu yara na guda biyu marayu, ubansu ya rasu. Ubansu bawan Allah na ƙware waliyina. Lokacin da rasuwa ta kusato, ya san akwai azzalumai masu tsananin son abin duniya nan garin. In ya bar dukiyar nan kamin su balaga, azzalumai sun halaka ta. To kai sai ya ishe ka dalilin cewa su mutanen garin game da dukiya ba su da dama, hana ma Annabi Musa da Haliru liyafa dan yan ruwa ɗaya a sha. Ya ishe ka dalilin cewa waɗanga ko inda game da dukiya na komai suna yi. To sai shi uban ya yi gina, ya sa dukiyar nan don ta za tsarara. Da ya sa dukiyar sai ya gina sama. Uban waliyi na ba Allah ma shina da zarhi. Sai ya gina sama saman katanga na ya roƙi Allah san da sun kai mai san Allah shi bayyana musu dukiyarsu sai su yi amfani da ita. To sai ga katangar na batun faɗo, in ta faɗi dukiyar gana bayyana, in ta bayyana azzaluman gana kwashe ta. Saboda haka Allah ya kawo Haliru ya cusa mai shi daidaita katangar nan ta koma take har su isa, an ka tsare musu dukiyar nan don albarkar kyautatuwa da halin ubansu. Kaga Allah na tsare ɗa ko jika da albarkar mahaihi nai ko kaka nai. Shi na ce amma jidaru, amma katanga, fa kana zallu gulama na yara biyu yatimai na marayu biyu, ismuhuma sunan yaran nan Suraimu wa Asaramu. Suraimu, Suraimu sunan guda kenan, wa Asaramu da Asaramu sunan guda kenan. Sun zama fil Madinati cikin alkarya. Wa kana tahtahu kanzun, kanzun taska, malun dukiya, lahum tas. Wa kana tahtahu kanzun, kanzun dukiya, malun dukiya, madhunun abin turbuɗewa, min zahabin na zinariya, wa hillatin da azurfa. Wa kana ya zan tahtahu ƙarƙashin katangan nan. Kama fi hadisi Tirmidhi, kamar yadda ya zo ga hadisin Tirmidhi. Akwai taska cikin lahuma tasu. Summa ashara, sannan Allah ya ishara ila illati zuwa ga illa hifzihi ma tsare su. Sannan Allah ya ishara zuwa ga dalilin da yasa an ka tsare musu ita wannan dukiyar. Summa ashara, sannan ya nuni ila illati zuwa ga illa hifzihi ma tsare su. Bi qawlihi, da zancen Allah da ce wa kana abuhuma salihan. Wa kana abuhuma, ubansu ya zan salihan salihi. Shi uban Kashihu aka ce mishi, Kashihu. To salihi na, in ka ji an ce salihi, waliyi kenan. Don mutum duka duka mataki biyan nan. Salihi shi a sama duka, waliyi kenan. Sai mumini kamili, sai majahulul hali, wanda ba a tabbatar da zama ne fasiki ba, ba a tabbatar da zama ne mumini kamili ba. Sai fasiki, sai kahiri, iyaka kenan, mutum biyan nan. Kahiri, fasiki, majahulul hali, mumini kamili, to da salihi. Salihi shine waliyi. Ina mai waƙa shi ka ce abin da a salihi in bayyana maka shi, wannan da ba shi da girman kai bale ɗasa shi. Abinda duk shika so ya so waninsa da shi. Shi ba shi ɓarna ga mai ɓarna shi, ba shi fushi. Shi ya hito ga duhu ya zan cikin sarari. To ka san ce la yakmulu imanul mar'i hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To abin da duk shika so ya so waninsa da shi. Ya ma wuce nan, shi ba shi ɓarna ga mai ɓarnarsa, ba shi fushi. Muƙamin babba na. Wa kana abuhuma, ubansu ya zan salihan salihi. Fa hufiza, an ka tsare musu dukiyar nan bi salahihi don kyautatuwarsa. Ismuhu, sunan ubansu Kashifu, Kashifu. Wa arada rabbuka, saboda haka ubangijin ka ya nuhi ki tsare dukiyar nan, an yabluga su isa ga ashudduhuma ƙarhin su, ma bayna 18, tsakanin shekara 18 ila 30 zuwa ga 30. Wa in taharija shi hisso musu kanzahuma taskar su, rahmatan don rahama min rabbika daga Ubangijinka. Ma'ulu lahu shine ma'ulu lahu. Shi Allah ya ce ma Haliru ya ce ma Annabi Musa, wa ma fa'altu, Allah na hikaya magana Haliru. Allah ya ce wa ma fa'altu, hikaya ga magana Haliru, ban aikata abin ga ba, ma zikir abin da an ka ambata min harqi sahirati na kece jirgi, wa ma ba'adahu da abin da abba ne shine kashin yaro da tadda katanga. Ban aikata shi ba in ji Haliru an amri da zaɓin raina, bi ikhtiyari da zaɓin raina, bal ba haka ba, na aikata shi bi ilhamin da cusawa min Allah na daga Allah. Zalikal mazkur, wannan abin ambata, min al-hikam na hikimomi al-khafiyyati boyayi, Tawilu shine fassarar ma lam tastati, abin da ka samu ikon sabran hankuri ba, alaihi gare shi. Asaluhu asalin tastati, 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 ko zuba ta an ka shahe ta'i tahfifan don tahfifi. Wa yas'alunaka an dhil qarnayn.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Wa yas'alunaka, kuma suna tambayar ka, don su kahiran Makka, wani mutum da ya bayyana nan gare su ya ce Allah ya aiko shi, sun ka ce ku tai ku tambaye shi abu uku, in ya ba da bayanin su duka ya ce ya san su duka uku, ba annabi na ba. In ya ce duka bai sani ba, ba annabi na ba. Amma in ya ba ku bayanin biyu, shine bayanin Zulƙarnain da wanda za a yi yanzu, da bayanin Ashabul Kahfi, samarin da sun ka shiga kogo, in ya ba ku bayanin su. Na uku, yas'alunaka anir ruhu, ku tambaye shi ya ruhi shike, rai wanga da jiki ka rayuwa da shi, ya shike. To in bai ba ku ansa ruhi ba, ce Allah ɗaya sani, to annabin Allah na. To shi na sun an yi magana Ashabul Kahfi, ya ba su ansa. To ga magana Zulƙarnain. Wa yas'alunaka, suna tambayar ka, ai al yahud, Yahudawa, aw kufara Makkata, ko kahiran Makka, ko wani an kace daidai na. Don kahiran Makka su sun kaba inda Yahuda neman gudunmuwa game da yadda za su sarrafa da al'amarin. Su ko Yahudawa su suka ce su taho su tambayi annabi waɗanga abubuwa. Saboda haka in an ka danganta tambaya ga Yahudawa daidai na, in an ka danganta ta ga kahiran Makka daidai na. Wa yas'alunaka, suna tambayar ka, ai al Yahuda, Yahudawa, aw kufar Makka, ko kahiran Makka, suna tambayar ka imtihanan don jarraba. Suna tambayar ka an Zulƙarnain, daga Zulƙarnain ne, Askandaru, Askandaru aka ce mishi a Rumi, Rumi. Walam yakun nabiyyan, bai zan annabi ba shi Zulƙarnain ne, Askandar Rumi bai zan annabi ba, alal asahi, ga kauli mahi inganci. In Askandar kenan can haka an bace suke ga asalu. Luqmanu Askandaru laysa anbiya fi arjahil aqwali lakin awliya. Luqmanu, Luqmanu, Luqmanu da hikimatu wancan da ya tafiya da ɗane, shina wa ɗane abin ganna wasici, shina wa ɗane kyaukyawan tarbiyya, shina mai wasici. To shi Luqmanu ɗin nan, Luqmanu, Luqmanu, Askandaru da Askandaru wanga kenan Zulƙarnain. Laisa anbiya, ba su zan annabawa ba, fi arjahil aqwali, ga mahirin jan zantuttuka, lakin sai dai auliya waliyena. Shine Shehu Abdullahi ya ce gaskiya dai guda. Walam yakun, bai zan nabiyan annabi alal asahi, kaga akwai kaulin da an kace annabi na kenan, amma asahu ba annabi na ba, bal ba haka nan huwa shi dai Askandaru, wato malikun sarki dai na adalun adali salihun nagari. Don ita duniya ba mutaddun ta ba wajen Ubangiji, ba abin ƙirga da ita ta ba. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin innama yanzuru ila, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin innama yanzuru ila qulubikum wa af'alikum. Inna Allaha, hakika Ubangiji, la yanzuru, ba shi duba, ila suwarikum, zuwa ga surorinku, wa amwalikum, da dukiyoyinku, abin da kun ka mallaka. Don kayi sura irin ta mutanen kirki, kana hita irin ta waliyai ko irin ta bayan Allah, amma baka da aiki illa mugun aiki, sura banza ta, Allah bai damu da surar ba. Haka nan dukiya ko wani mulki, duk abin da ka mallaka na dukiya ko na mulki, Allah bai damu da shi ba, ba shi shi ka duba ba. In ka tara dukiya, ka tara mulki, ka zan na kirki, kana adalci, kana sarrafa abin da Allah ya baka inda ka ce, inda ya ce na Allah kake, kuma Allah ya yarda da kai. Dukiyarka da mulkinka bai sa Allah shi kyamace ka, alhalin kana na kirki. In ko ka yi kowa talauci, ko kokon da aka zuwa bara ba ka da, sai ka tara hannu a yamma. In lokacin sallah baka sallah, in an ta zuwa wurin shan giya a ta a yamma ka sha, babu ruwan Allah da kai. Talaucin nan naka bai baka kusaci ga Allah ko kan azarra. Saboda haka ga shi Zulƙarnaini basara kenan, amma adali, aw waliyin ko ko waliyi, in ma dai basara kenan salihi ko ko waliyi. Harshe da talauci bai hana mutum shi ci bane in bai da'a ga Allah. Wadata ba ta hana mutum shi samu aljanna maɗaukakiya in ya zan yana neman yarda Allah da wadata nan da Allah ya bashi, Ko mulki da ba shi, kamar hadisi da muka ce Allah ba shi diba zuwa ga surorinku da dukiyoyinku, inna ma yanzuru ila qulubikum wa af'alikum. Abinda Allah ka diba shine zukatanku, ihlasanku, to wa amalukum, da ayyukanku in sun dace da sunna. In aikin ka ya dace da sunna, zuciyarka na aikin na halisan don Allah, to abinda Allah ka buƙata ke. Duk abinda ka mallaka na mulki ko na dukiya bai hana Allah shi karɓe ka cikin bayi ne na gari. An ba da kisa wani wanda talauci ya kai mai ko ina, har ya kai hagen ko bancin da shi ka ɗaura ba shi da ƙuryani ne shi, Allah bai hore mai ko bancin ɗaurawa ba. Ya zo wani wuri iske yashi, yashi mai yawa, sai ya zauna cikin yashi, ya yi tono, ya yi tono, ya zauna, ya kwaso yashi ya rufe gaba gare shi da baya gare shi. Shi abin da yashi da yashi shi kare al'aura ta yi. Shi ko ga guda, shi ko dukiya Allah ya mallaka mai ita, bai san inda shi ka aza da ita ba. Komi nashi wani abu shi ka zama, komi nashi wani abu shi ka zama. Ko ya da abu ya abin sai ya zama wani abu kuma ya karu. Dukiyar ta kai mai ko ina. Shi na ganin a dai rage mai dukiyar gare ya samu sauƙi, kada ta hana mishi samun ibada, kusata ga Ubangiji ne. Suna cikin haka sai ga Annabi Musa ya biyo zai gana da Ubangiji. Sai ya gamu da mawadacin ga. Mawadacin ga ce, Annabi Musa, ka roƙa mini Allah, in ka dai gana da Allah, ka roƙa mini Allah a rage mini dukiya ga ta min yawa, ka ta zama mini kangi ga ibada Ubangiji na. Annabi Musa ce mai to. Sai kai ga wanga a cikin yashi ko sutura ɗaura ba shi da. Ya ce, Annabi Musa, an ka ka roƙa mini Allah, talaucin ga kai min ko ina ya dame ni, ka roƙa mini Allah a sauƙa mini talaucin ga. Annabi Musa ce in Allah ya so. Annabi Musa ta gana da Allah, daɗin gana da Allah ɗauki hankali ne. Sai Ubangiji ce a Musa, wasu bayi na ba su neme ka sauƙi gare ni ba? Annabi Musa ce, Ubangiji, haka nan na. Ya ce to wannan da ya ga dukiya ta ya mai yawa, shina son ta rage, in ka zo ka ce mishi ce bai gode mini ba, ki ce dukiyar gada ni bashi bai gode ba, tana ragewa ko ta ƙare. Shi ko wannan da talauci ya kai mu ko ina, in ka zo ka haɗa mai ce ya gode ma Allah, ya gode ma Allah, ne magana ya mishi ya bashi ko ɗan yashin da ya kare gaba gare shi, ai ba shi yashin nan ba. Annabi Musa ya to sai gamu da wangan wadacin gaba sa doki ya to kilisa, sai alka sai ga Annabi Musa. Sai annabin Allah, sako na ce Allah ya ce ka ce baka gode ba ni'ima gade ma. Ce ni ka ce ban gode ma Allah ba, wani na na gode ma Allah, na gode ma Allah. Sai kwashi suka da doki haɗin, na gode ma Allah, shi suka. An ce duk inda takon doki ne bangale, kasan da ka bangale zinariya ta zama. Shi ko wanga sai Annabi Musa ga Annabi Musa ake zanne, yashi gaba yashi baya. Ya ce, annabin Allah, sako na ce na sakonka Ubangiji ya ce in gaya ma ka ce ka gode ma Allah, ka gode ma Allah akan ni'ima gade maka. Ya ce ni ka ce na gode ma Allah, mi an kai min? Ga mutane ina ganin suna wuce da yan neman kayayyaki, ga ni zanne ka sannan ya ce na gode ma Allah. Sai da Allah ya huro da iska, duk iska da kai sheki yashin nan gashi kunyaya. Kaga talauci bai hana mu abin zan awa birkitan masa, a ci bana na a ci bana can. Allah shi muna tsari. Ya ce huwa shi Askandaru Zulkarnaini, an ce musababin ce mai Zulkarnaini ɗin nan, wato aikin kakanni na sanda tashi na yaro gashin kai gare shi ƙwarai, sai an kame wasu tsoraye guda biyu sun ka zan kamar ƙaho guda dan guda, sun kama sai mai Zulkarnaini. Wasu sun ce shi an muharin kira ne Zulkarnaini, shi na yaro an kame tsora ne, an ka kitse mai abin gane. Shi na ya ce huwa shi malakun sarki na adalun adal salihun nagari awwaliyin ko waliyina, kana ya zan qariba mukusace min ahadi Ibrahim, daga zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam. To shi wanga Zulkarnain din ga Askandar Rumi, wanga a gagga zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, shi na la Askandar ba, Askandaru ba, bin Huwaila Suha dan Huwaila Suha al Yunani, Yunani qatilu mai kashin dara dara, mai aula daga ɗayan Yunana, Yunana bin Yafisun dan Yahisu bin Nuhin dan Nuhu. Shi kan wanga kana ya zan qariban makusaci min ahadi Isa, daga zamanin Annabi Isa alaihi salam. La'anna hada na shi wanga, wato wanga Askandaru wanda abu Haila Suhe bayuna ne wanda ya kashe dara, kana ya zan kafiran kafiri falsahiyan ba falsahiyan a falsaha shi kai.
Ba falsahi na shi, kahiri na shi. Ko wanga aka magana shi kusa ga zamanin Annabi Ibrahim shike, shi ba Rumi yana, wanga ko ba Yunani yana. Shi wanga shi ya kashe Dara na, an ambata cikin wata waƙa. Shi Dara ɗin nan basara kenan, ko shi ma kahiri na. Shi wani mai waƙa wanda ka ambata manya manyan sarakuna waɗanda sun kai mulkin duniya, duniya ta wato zamanin sai wuce, ya zan kamar ba a koyi su ba, amma ga lokacin mulkin su duk inda aka kai sun kai. Lokaci su wuce, shina ambata watan duniya ba ta da aminci, yana ta lisahi cikin waƙa ce: hadda Kisra hadda Dara da yan Usmanu ko ɗai babu saura. Ya ce hadda Kisra hadda Dara, to Dara ɗin nan ya ce ɗayan Usmanu ko ɗai babu saura. Shi na ya ce ƙatilu mai kashin Dara, Dara wani babban basara kenan, shi Askandar ɗin shi ya kashe shi. Ƙatilu mai kashin Dara, Dara min aulad, shi wanga shi na cikin ɗiyan Yunana, Yunana bin Yafisun ɗan Yafisu ibn Nuhin ɗan Nuhu, kana zan ƙarya muku zace min ahdi Isa, daga zamanin Isa alaihi salam. La'anna hadha da shi wanga kana zan kafiran kafiri falsahiyan bu falsahiye tilmizu dan makaranta Arsa Dalisa, Arsa Dalisa. Qul sa'atalu alai, qul ga ya musu ce sa'atalu da sannu ina labarta ma, sa qusu da sannu ina labarta muku zikira, zan labarta zikira ambato alaikum gare ku minhu na halin shi Zulqarnain, min halihi na halinsa zan ambata muku habaran labari yuzkaru da aka ambata ila ahir da har ƙarshen zamani. Zan yi muku bayani ne in kissanta muku da abin ciki a ci gaba da jin wannan kissa har ƙarshen zamani. Inna makkanna lahu fil ardi.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Inna mu in ji Allah makkanna lahu amrahu, makkanna mun samar da iko lahu gare shi ga amrahu al'amarinsa. Ay ja'alnahu mun sanya shi Zulqarnaini, wato Askandar Rumi, mun sanya shi mutamakinan mai samun iko, ya tasarrafu yana tasarrufi fil ardi bisa ƙasa kawai sha'a da yaso. Allah ya riga ya mishi ya ba shi tasahiri, ya hore mishi sarrafa al'amari, duk abin da ta sama ba shi buwaya ne. Allah shi an mai hore shi na tasarrufi kai sha'a da yaso bisa ƙasa bila mani in babu mahani, ma'a tashilil mashi kuma tare da sauƙe tahiya hiha bisa ƙasa, kuma duk inda ta sama yanzu na kai. Wa atayna mun bashi sababan, sababin saduwa min kulli shay'in ga kowane abu ya tashi suka buƙata ilaihi zuwa gare shi, wata wajaha da abin da ya fuskanta ilaihi zuwa gare shi. Mun bashi sababan sababi wasalatan sababin saduwa tuwasilhu da kasada sai ilaihi zuwa ga duk abin da ya ta sama min al ilmi na ilmi, abin da ya ta sama mun bashi ilmin yadda za shi sarrafa shi, wal qurrata da iko, wal alati da ala kayan aiki. Fatta ba sababa.
فاتبع سببا.
Wata ba a yabi shi Zulƙarnaini Askandar Rumi ya bi sababan hanya, salaka ya bi ɗariƙan hanya na haula garbe jihar yamma, hatta idza balaga.
حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Wata ba sababan ya bi hanya shi Zulƙarnaini hatta idza balaga har ya kai magariba shamsu mafaɗar rana, mawdi a bagiran gurubi ha faɗuwar rana, ya bi ta gehe ya fuskanci jihar yamma, ya yi ta tahiya har ya kai inda rana ka faɗuwa. Waje da ha ya ishe rana ta garbu tana faɗuwa hi ainin ga ƙorama hami'atin mai laka, za ta ham'atin ma'abuciya laka, wai ɗin ice laka al aswad, wai ɗin ice laka al aswad mai baki. To wa gurubi shamsu faɗuwar rana hil aini a cikin ƙorama fi ra'ayin aini ga ganin idona. Al'amarin iko Ubangiji Allah ɗaya san shi. Shi dai ya kai iyaka don ƙarshen duniya baharul muhidu shi agewaye da duniya. Baharul muhidu ɗin nan waɗanda Allah ya hore ma lamarin duniya, Yahudu Nasara ya alamuna zahira min alhayati duniya, sun yi sun yi su ga iyaka ta sun kasa. Su tattali ala kamar irin nau'in jirgin sama, su yi su yi har su gaji su kai inda sun tabbatar da in sun wuce nan abin gan su man su bai maishe su su dawo ba su ga iyaka ta ba. Su sake wanda ya hishi tahiya da gaugawa, su sake zuwa su ta iyaka inda iyaka matuƙar su, su sa abin dibi su duba ba su ga iyaka ba. Sun yi har sun gaji sun bari. Allah ɗaya san iyaka ta shi ba muhidu. Sannan kuma can baya ne kuma akwai wani dutse shi ko gewaye da shi, Shi ko Allah ɗaya san iyakar girman dutsen, ana kira ne Jabal Qaf, shi ya gewaye da duniya. Saboda haka shi dai baki inda aka iya zuwa da ya diba bai ga wani abu in ba ruwa da laka ba. Saboda haka sai ga rana a ta faɗi cikin ruwa ɗin nan kenan da lakan. Amma shi Allah ya ce faɗuwar rana hi ainin a cikin ƙorama, hi ra'ayil aini, ga ganin ido na. Wa illa, in ba haka, wai ita rana a azaba ita amma hi girma mana duniya daga duniya. Rana ta yi duniya girma a ikon Allah na. Wata shi a daidai da duniya, da abin a sauko shi duniya na sai shi ta daidai kamar ka shirya ma gidauniya haifai daidai da bakinta shi wata. Amma ita rana ta yi duniya girma. To shi kaga aka ta fada cikin ƙorama ganin ido na Allah shi ɗaya sama da abin shike. Wa illa, in ba ganin ido ba, wai ita rana a zama ita amma girma na duniya daga duniya. Qalahu Jalalul Mahilli, Jalalul Mahilli, Jalalul Mahilli mai tafsirin Jalalaini, mai juz'i guda na Jalalaini. Qalahu, shi faɗi wannan magana. Qala al-Baydawi, Baydawi ya ce, shi ma wani malami na mai tafsirin Baydawi. Qala al-Baydawi, watan suna ne na an ka samu tafsirin nashi kenan. Qala al-Baydawi, Baydawi ya ce wala allahu ko ca da shi Zulqarnaini balaga ya isa sahil al-bahr, gaba gulbi al-muhit mai gewaye, watan ya kai gaba baharul muhit. Far'aha, sai ya ga rana kazalika kamar ta faɗa cikin shi wannan gulbin. Idan lan yakun hi madamahi basarihi gairul ma'i, don gairul ma'i in ba ruwa ba, lan yakun ba abin da ya zamo hi madamahi madaukakan basarihi ganin sa, ya diba iyaka gani ne ba abin da anna illa ruwa. Kuma ya gara daga ta tafi shi inda ya ga ta faɗa kenan, ya aiki da abin da ya bayyana mai. In ta he wannan batu ya take. Lakin sai dai zahirul ayati, zahirin aya, wa hadisa zahirul ayati, zahirin aya, wa hadisi Abi Dharr, da hadisi Abu Dharr, an Rasulullah ga wa an Rasulullah, an da aka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce tagarbu hi ainin hami'atin, tagarbu rana na faɗuwa hi ainin a cikin ƙorama hami'atin mai laka. Illa fa sabanin zalika wannan. Wata ala Mu'awiyatu, Mu'awiya ya tambi Ka'abul Ahbari, Ka'abul Ahbari shi ma Mu'awiya ya tambi Ka'abul Ahbari, kai wata jidu yaya ka ishi rana ka faɗuwa hit taure cikin taureta ayyana ta garbu rana idan rana ka faɗuwa? Qala ta hima in wadinin, hima in garuwa dinin da laka da wallahu alam. Wajada inda wajada ya ishe shi Askandar Zulqarnain, wajada ya ishe inda hagun haɗar rana ya irke kawo wasu mutane kafiri na kafirai, libasun sutura su juludul hashi, fatun namun daji, namun daji suka kamawa su heɗe fatan nan da ita suka ta'awal kiken. Libasun sutura su juludul hashi, fatun namun daji. Waɗa muhu abincin su ma yalfazu hulbaru, abin da gulbi ka jehowa, irin dabbobin ruwa waɗanda ka mutuwa gulbi shi jeho su tudu, shi abincin su. Kulna ya Zulqarnaini, kulna mun ka ce ya Zulqarnaini, ya kai Zulqarnaini, nida'uhu kiransa don gashi daga Allah an kace ya Zulqarnaini. To nida'uhu kiransa in kana bila wasadatin, in ya zan babu wasada, wa huwa zahiru shi ko az-zahiri, huwa shi nabiyun annabi da kenan. Sabanin da aka shin annabi na ko ba annabi na ba. To kiran ga nace ya kulna ya Zulqarnaini, mun kace ya kai Zulqarnaini tun daga Allah na. To in ya zan babu wasuɗa, don ana samun wani basarake za akwai wani annabi tare da shi, shi annabi shi ka iso min sako daga Allah, shi ko yana zartaswa. To in ya zan babu wasuɗa, to shi ku a zahiri, to kenan huwa shi nabiyun annabi na. Wa illa in ko ba babu wasuɗa ba, fa ilhama, imma da ilhami na, au ala lisan nabiyyin, ko kuma ga harshen annabi. In ko ba kira dai an kai babu wasuɗa ba, to in ma dai ilhami daga Allah ko ta harshen annabin da tare to shi ko ta harshen annabi, huwa al-asab, shi amma inganci. Yace in ma an tu'azziba, an baka dama, in ma an tu'azziba alqauma, in ma ka azabta su wa'annan mutane bil qatl, da kashi, ala kufrin, don kahircin su, in ma dai ka kashe su akan kahircin su, an baka dama. Wa in ma an tattahiza, in ma ka riki husnan kyautata hihin gare su, ko ka tsaya kada ka kashe su, ka ja su zuwa ga, ka kire su zuwa ga shari'a, bil irshad, da shirya suwa, bil rifqi, da sauƙi, wata alimi shari'a, da sanar shari'o'i. Hayyarhu, Allah ya bashi zaɓi bayan da qatl, da tsakanin kashewa, aw da ata koko kira ila islam, zuwa ga musulunci. Fa hatarar da awata ya zaɓi kiran, kama ƙala, kamar da Allah ya ce amma man zalama. Kuna aka ji.
Rukun malam shine yaya matsayin Sallar tasbih a musulunci, a matsayin sallar tasbihi a musulunci, shin mutum na iya yin wannan sallah kullum?
Eh, ai sanda an karanta wannan maganar, an ce da annabi ya bashi Abbas ita salatu tasbih ga wannan hadisin, ko cikin Tajul Jami'ul Usul ya sa hadisin, ya kawo wannan hadisin da sauran sahahu. Da annabi ya ba shi Abbas wannan sallar din, to ya ce in kana iya ka yi ta kullum, in ba ka iya aka yi sau ɗaya cikin mako, in ba ka iya aka yi sau ɗaya cikin wata, in ba ka iya aka ɗaya sau ɗaya cikin shekara, in haka kasa kada dai ka kasance cikin rayuwarka baka samu yi ba ko da sau ɗaya na. Saboda haka al'amari na mai sauƙi, gwargwadon abin da bai hadda mutum, addini ya surun.
Allah ta malam, shin ko ana iya karanta Qur'ani zuwa ga wanda ya mutu?
In an ka karanta Alƙur'ani an ka yi niyyar Allah shi kai ladar karatun nan ga wanda ya mutu, tana amfani ne kamar nau'i na kamai addu'a. Saboda haka in ka karanta Alƙur'ani da niyyar Allah shi kai lada ga wani mamaci wanda kaka son kawa addu'a, ko mahaihi ko wani masoyi ko wani malamin ka, kana iya kai. Ai kaga ai Fatiha daga cikin Alƙur'ani na, ana ta karanta Fatiha, a karanta salatul Fatiha, a karanta qul goma sha ɗaya ko abin, Allah shi kai lada ta ga ruhin wani. Saboda haka ya halatta ana yi.
Allah ta malam, menene hukuncin masu bin wanda ke barin mata dai tana hita da rana ko yaushe?
To mai barin mata ta yana hita bayyane ba da lalura ba, ba da hita irin wadda shari'a ta tanada ba, fasiki na. Wanda an fasiki iri ne na bi ne sallah, amma wanda ba iri ne ba, in akwai salihi wanda cika sharuɗa na hukun ƙa'ida addinin musulunci, to shi ya kamata shi biya. Amma kuma in ya bi shi ba a cewa babu sallar mudulakan, don wani hadisi wanda annabi ya ce sallu hal may yaqulu la ilaha illallah. Amma shi mala Abdullahi cikin Alhiyatul Usul ya ce hadisu sallu hal may yaqulu la ilaha illallah fisqan shamala. Hadisun da annabi ya ce sallu ku sallah har bayan mai yaqulu, duk wanda kace la ilaha illallah, la ilaha illallah, fisqan shamala, shamala ya gama fisqan har fasiki. Saboda haka in ga mutumin kirki wanda ya cika hukun ka'ida ta addinin musulunci, to shi ya kamata ka danganta addinin ka gare shi, ya kamata ka biya sallah, kada ka bi wanda a fasiki. Amma in kuma baka samu wanda a salihi ba, ka bi wanda a fasiki, ba a ce babu sallah. Don sayyidina Usmanu, Allah shi ƙara yadda da shi, waɗansu sun ka taho kashi nai, kuma ba zalunci yayi ba, iyaka wani rashin fahimta na shiga, amma sun ka taho sun ka gewaye gida ne don su kashe shi. Halifa Adabi na uku daga sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar sai shi. Shina cikin gida ne, sun gewaye gida ne, sun ka kori wanda ya sa na'ibi ga sallah, sun ka sa ɗaya daga cikin su ɗanga sun ka to kashin Usmanu, sun ka sa ɗaya daga cikin su shina ba da sallah. Wani ya sonta jiki ya to iska Sayyidina Usmanu ya ce mutanen nan sun kore wanda ka sa na'ibinka sun sa nasu, mu bi su sallah ko mu wace? Ya ce a ku bi su sallah, kar ku yahinta masallacin Annabi. Saboda haka shi dai biyar sallah abin mutum an son abin da kirki, kuma ya sallah da mutanen kirki. Amma kuma addini bai son an wurwace kowa daban-daban, addinin musulunci bai son haka nan, haɗin kai aka so. Allah shi haɗa kawo nan.
Su mutum biyu masu neman addu'a, ɗaya tana roƙon lafiya da mijinta da ɗiyanta, ɗaya kuma na roƙon a addu'a saboda ɗan uwanta ya kare.
Allah ya biya musu bukatoci, shi biya mana baki ɗaya. Allah ya san kowa, ya san buƙatar kowa. Allah ya biya musu, shi biya muna. Masha Allah. To mu yi salatu ga annabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ba halifa ce muna addu'a sai a ba sauran malamai su cika. Muna addu'a.
Allah ya sa mu cikin ceton Alkur'ani mai tsarki kamar yadda muka saurare shi, wanda ka karanta mana shi yana mana tafsiri da bayani. Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya kara ma zuriya ta albarka.
Mu kuma rayuwar mu Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya yi mana kabuli ga cikin al'amuran mu baki ɗaya. Ya arhamar rahimina, ya arhamar rahimina, ya mujibud da'awati, innaka ala kulli shay'in qadir. Ya giyasan mustagisin agisna, ya giyasan mustagisin agisna, ya giyasan mustagisin agisna. Ya latif fawqa kulli latif, alṭuf bina fi umurina kullaha kama nuhibbu wa lana fid dunya wal akhirah. Ya arhamar rahimin, bijahi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi. Allahumma farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farrij an ummati Muhammadin bijahi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Allah gafarta mana zunubanmu sirran wa jahran, amdan wa khata'a, duk mana sharri da bala'i. Ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya bi jahi nabi la ilaha illallah bi jahi. اللهم ألهمنا إلى أهلك الجميل وكسر الأمين وبكاؤنا الأليم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Allah shi karɓi abin nan ka roƙa. Sarkin malamai, Allah shi ƙara taimakonka. Allah shi ƙara kiyaye ka. Da albarkacin Qur'ani mai girma. Allah shi karɓi abin nan ka roƙa. Allah ka sauƙaƙa mana duk abin da ya tsananta. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Allah ka gafarta mu uwayenmu da ubannanmu da malamanmu da malaman malamanmu da magabatan su magabacin mu da imani. Da albarkacin annabawa da mala'iku. Allah ka ƙara kyauta mana da mana gata mu. Allah ka ba mu ruwan rahama masu albarka don girman Qur'ani. Allah ka ba mu alherin da a cikin damana gata. Sharrukan da a cikin damana ga da bala'i da musiba, Allah ka tunkuɗe mana su da albarkacin Nabi rahmati, da albarkacin annabawa da mala'iku. بجاه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
Jama'a masu sauraron mu, abin da ya sauwaka kenan a yau, wato 13 ga watan Ramadan 1432, kuma an aje ne a aya ta 85. Za a tashi daga aya ta 86 idan Allah ya kai mana rai gobe, wato a cikin Suratul Kahfi. Kafin wannan lokaci sai in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.